الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 14 ga watan Ramadan, hijira ta 1441, ya zo daidai da 7 ga watan 5, shekara ta 2020. Muna cikin tafsirin Suratul Hajji, kuma a yau za mu ci gaba daga aya ta 27 insha Allah. Wannan karatu namu na yau yana ɗauke da bayanin tarihin aikin hajji, wato masomin aikin hajji shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa azzin fin nasi.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Mun karanta ayoyi da suka gabata. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ga Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina Ka'aba. Bayan Annabi Ibrahim alaihi salam ya gama ginin Ka'aba, shine Allah ya masa wannan umarni: wa azzin fin nasi bil hajji, kayi sanarwa, kayi yekuwa, kayi shela ga mutane game da wajibcin aikin hajji a kansu. Tunda an gina ɗakin Ka'aba, wurin da ake zuwa aikin hajji, wanda ake ibada a gare shi, alƙibla ta musulmai, to sai kuma Annabi Ibrahim ya kira mutane. Allah maɗaukaki ya ce wa azzin fin nasu bil hajji, kai sanarwa game da aikin hajji ga mutane. Idan ka yi wannan sanarwar, ya tuka rijalan, mutane za su zo ma akan sawayensu. Za ka ga wasu suna tahowa aikin hajji akan kafafunsu a sawu, babu abin hawa, da ƙasa ta ƙasa suke tafiya, ya'ani mushatan ala arjulihim. Idan aka ce rijalan, jam'u rajilin, rijalan za su zo muku suna tafiya akan sawayensu. Wa ala kulli damirin, kuma za ka ga ana zuwa aikin hajji akan dukkan wani ramamman raƙumi, shine damirin, wato rukubanan kenan. Allah yana cewa idan ka yi wannan kira, to mutane za su tafi aikin haji, wasu suna tafiya akan kafafu, wasu kuma suna kan abin hawa. Abin hawan ma wani za ka gani ramamme. Idan aka ce abbamiru, shine alba'irul mahzulu, raƙumi ramamme shi ake kiransa abbamiru. Wato Allah tabaraka wata'ala abin da yake nufi a nan, idan har ka yi kira zuwa ga aikin haji, to mutane fa za su yi ta zuwa aikin haji daga sassan duniya ba tare da la'akari da cewa suna cikin wadata ba. Komai talauci zaka ga mutum idan Allah ya nufe shi da zuwa aikin haji zai je. Shi sa Allah ya ce zaka ga wasu sun taho akan kafafunsu, a ƙasa mutum yana takawa zai zo aikin haji. Ya atina min kulli fajjin amik, za su zo daga kowane kwari mai zurfi, wato kowace ƙasa mai nisa, komi nisan ƙasa mutane za su zo saboda me? Saboda darajar ibada ta aikin hajji. To wannan aya ta ɗauki bayanai da ɗan dama. Abu dai na farko, babu shakka abin da Allah ya tabbatar mana a cikin wannan aya shine Allah ya yi umarni ga Annabi Ibrahim bayan ya gama gina Ka'aba ya kira mutane su zo aikin hajji. Kaga Allah ya tabbatar da wannan kuma Annabi Ibrahim ya yi. To amma yaya siffar kiran da Annabi Ibrahim ya yi, ta nan ne malaman sunna suka samu saɓani. Akwai saboda babu tabbas, babu wata hujja da aka samu kai tsaye daga manzon Allah, hujjar da ta nuna ga yanda Annabi Ibrahim ya kira mutane din. Illa dai Allah ya gaya mana ya masa umarni lokacin da ya gama gina Ka'aba ya kira mutane, kuma Annabi Ibrahim ya kira mutane. So amma yaya siffar kiran, ta wace hanya aka yi kiran, wannan ne babu tabbas. Illa dai akwai hadisai da aka samu daga Abdullahi bin Abbas wanda ya taho ta riwayar almajiransa da dama.
Abdullah bin Abbas sahabi ne, kuma Allah ya bashi fahimtar Alqur'ani bisa addu'ar manzon Allah. So Abdullah bin Abbas an samu yayi bayani, amma bai dangana maganarsa da annabi ba, wato bai jingina maganarsa ga manzon Allah ba. A riwaya ta farko, Abdullah bin Abbas ya ce lamma faraga Ibrahim min bina'il baiti, a lokacin da Annabi Ibrahim ya gama ginin ɗakin Ka'aba, ƙila lahu, sai aka ce mar azzin fin nasi bil hajji, ya kai Ibrahim, ka yi wa mutane yekuwa, ka sanar da mutane game da ibadar aikin hajji. Kala, sai Annabi Ibrahim ya ce, ya rabbi, wa ma yablugu sauti, ya Allah, ina ko muryata za ta isa sassan duniya, duniyar nan da take da girma, ya za a yi muryata kaɗai ta isa kowane sashi? Sai Allah Maɗaukaki ya ce masa, azzin wa alayyal balagu, kai dai ka yi sanarwa, kai dai ka yi kira, ka yi shela, idan ka yi isarwan tana gare ni, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kala fanada Ibrahim, saboda haka sai Annabi Ibrahim ya yi kira, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kutiba alaikumul hajju ila albaytil atiq, an wajabta muku tafiya aikin hajji, ziyaran Ka'aba, wato yantaccen ɗaki. Allah ya wajabta muku wannan ibada. Annabi Ibrahim ya yi wannan kira. Fasami'ahu man bayna as-sama'i wal ardi. Abdullahi bin Abbas ya ce to duk wanda ke tsakanin sama da ƙasa ya ji kiran Annabi Ibrahim. Duk wanda ke tsakanin sama da ƙasa, Allah ya isar da wannan sauti sai da ya isa gare shi. Afala tarawna nasa, shine Abdullahi bin Abbas yake tambayan su, ya ce ba kwa ganin yanda mutane yujibuna min aqsal ardi yulabbun, suna amsa kiran daga sassan duniya. Ina ma ka je Jidda kana zaune, jirage suna sauka lokacin da ake zuwa aikin hajji. Zaka ga waɗannan sun fito daga China, waɗannan sun fito India, waɗannan sun fito Ingila, waɗannan Amurka. Amma wato duk jirgin da zai sauka, wasu zaka ga sun fito ma da ihramin su, suna su fito wannan ko zaka suna labbaika Allahumma labbaika, gabas da yamma, kudu da arewa. Shine abin da Abdullahi bin Abbas yake faɗa, ya ce baka ganin mutane na zuwa daga sassan duniya daban-daban, yulabbuna, kuma duk suna talbiya. Wannan riwaya guda. Riwaya ta biyu ta biyo ta Sa'id ibn Jubair, wani babban tabi'i, ya karbo daga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce lamma bana Ibrahimul baita, a lokacin da Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba, auhallahu ilaihi, sai Allah ya masa wahayi. An azzin fi nas bil Hajj, ya ce masa kai sanarwa game da aikin hajji, ka sanar da mutane. Qala Abdullah bin Abbas ya ce fa qala Ibrahim, saboda haka sai Annabi Ibrahim ya ce ala inna rabbakum qad ittakhadha baitan, ku sani ya ku ‘yan adam, Allah ya riƙi wani ɗaki, wa amarakum an hujjuhu, kuma Allah ya muku umarni ku ziyarci wannan ɗakin. Wato wannan shine lafazin da Annabi Ibrahim yayi. Akwai bambanci tsakanin wancan riwaya da wannan. Fastajaba lahu Abdullah bin Abbas ya ce saboda haka ma sami'ahu min shay'in, duk abin da ya ji muryar Annabi Ibrahim sai da ya amsa. Kaga ba ma dan adam kadai ba, min hajarin dutse ya amsa, wa shajarin bishiya ta amsa, wa akamatin haka nan tudu tsauni, duk inda tsauni yake ya amsa, au turabin hatta ƙasa ita kanta ta amsa, au shay'in komai ya amsa. Saboda haka suke cewa labbaika Allahumma labbaika, muna amsa kira wato gare kiranka ya Allah, muna amsa kiranka. Wannan maganar ta ɗanyi kama da hadisin da manzon Allah yake maganan falalan talbiya. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan falalar talbiya a lokacin da ka je umra ko kake aikin haji. Manzon Allah ya ce ka ɗaga murya a lokacin da zaka yi talbiya, ka ɗaga murya. Sai manzon Allah ya ce duk abin da ya ji muryarka, wato gwargwadon tafiyar muryarka, gwargwadon darajar da kake samu. Don haka yasa Annabi Musa alaihi salam da Annabi ya ba da labarin zuwansa aikin haji, manzon Allah yana ba da labari ya ce Allah ya nuna mar Annabi Musa a lokacin da ya zo aikin haji. Lokacin da Annabi Musa ya zo aikin haji, manzon Allah ya ce sai ya sanya yatsunsa a kunnuwa ya toshe, saboda in ya Wato daga muryar karma ya rage ta. Annabi Musa sai da ya toshe kunnensa yake daga murya yana talbiya. Manzo Allah ya ce lahu ju'arun, yana ruri, yana talbiya, wanda daga muryan nan yana daga cikin ladubba na talbiya. Saboda haka manzo Allah yake cewa duk abin da ya ji muryarka to zai maka shaida a ranar tashin kiyama. Kaga gwargwadon daga muryarka a lokacin da kake talbiya, gwargwadon falala da kake samu na talbiyar da kake yi a lokacin umra ko lokacin aikin haji. Wannan riwaya guda ce. Sannan akwai riwaya da ta zo ta hanyar Mujahid, al-Imam Mujahid, wata ita ce ta uku, hadisin Abdullah bin Abbas har yanzu, yace qama Ibrahim Khalilullahi alal hajar fanada. Annabi Ibrahim ya miƙe sai yayi kira, ya ayyuhan nasu kutiba alaikumul hajju, ya ku mutane an wajabta muku aikin hajji. Fa usmi'u man fi aslabir rijali wa arhamin nisa'i. Kiran nan da Annabi Ibrahim yayi, sai Allah ya sanya yaran da suke cikin mahaifa ba a amsa musu ba sun ji, yaran ma da suke ƙasusuwan bayan iyayensu ba a riga an ciro ranka ma daga ƙashin bayan mahaifinka ba, bare a sanya a mahaifar mahaifiyarka, to kana ma ƙashin bayan mahaifinka sai da ka ji wannan kira, in ji Abdullahi bin Abbas. Fa ajabahu man amana, amma ba kowa ya amsa ba sai wanda yayi imani, ya'ani man sabaka fi ilmi Allah an yahujja ila yawmil qiyamah. Idan dama Allah ya rubuta zaka samu damar zuwa aikin hajji, zaka taba zuwa umra, to kayi wannan amsar tuntuni dama. Labbaika Allahumma labbaika. Duk wanda Allah ya rubuta masa cewa zai samu damar tafiya aikin hajji, to wannan kira ta Annabi Ibrahim ya amsa mata. Sannan akwai ƙarin bayanin da Sa'id ibn Jubair yayi, yace lamma faraga Ibrahim min bina'il baiti, a lokacin da Annabi Ibrahim ya gama ginin ɗakin Ka'aba, auha Allahu ilaihi, sai Allah ya masa wahayi, an azzin fi nasi bil hajji, ka sanar da mutane game da aikin hajji. Fa kharaja fanada fi nasi, sai Annabi Ibrahim ya fita. Kaga wannan ya nuna cewa ba a garin Makka ne Annabi Ibrahim yayi wannan kiran ba. Wata riwaya tana nuna a cikin garin Makka ne, amma wannan tana nuna ba a cikin gari bane ya fita. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna rabbakum qad ittakaza baitan fahujjuhu. Lalle Allah mahaliccinku ya riki wani daki, ya samar da wani ɗaki, don haka ku je ku ziyarci wannan ɗakin. Falam yasma'uhu yawma izin min insin wala jinnin wala shajarin wala akamatin wala turabin wala jabalin wala ma'in wala shay'in illa qala labbaika allahumma labbaika. Babu abin da ya ji kiran Annabi Ibrahim, dan adam ne, aljani ne, bishiya ce, wato dutse ne, ƙasa ne, tsauni ne, ruwa ne, duk abin da ya ji sautin Annabi Ibrahim sai da ya amsa mar labbaik Allahumma labbaik. Sannan akwai riwaya ta ƙarshe da aka samu hadisin Abdullah bin Abbas, ita kuma ta biyo ta ƙaramin sahabi wanda ake kiransa Abu Tufaili, shi ma sahabi ne. Ya kawo hadisin na Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya musu tambaya, hal tadri kaifa kanat talbiyatu? Shin kun san sababin talbiya kuwa? Talbiya ita ce cewar alhazai labbaika Allahumma labbaika, wannan shi ake kira talbiyatu, at-talbiya. Abdullah bin Abbas ya ce ko kun san dalilin talbiya, masominsa? Abu Tufail ya ce sai na ce wa kaifa kanat talbiya, me asalin talbiya? Kala sai Abdullah bin Abbas ya ce inna Ibrahima lamma umira an yu'azzina fi an-nas bil Hajj. Annabi Ibrahim a lokacin da aka masa umarni kai sanarwa, ka sanar da mutane game da ibadar aikin haji, lokacin da Allah ya masa umarnin, khafadat lahu aljibalu ru'usaha, duk inda dutse yake sai da ya sunkuya, saboda kiran Annabi Ibrahim ya isa kowane sashi na duniya. Wa rufi'atil qura, duk inda alƙarya take Allah ya daga ta. Fa azzana fi nas, sai yayi kira cikin mutane, sai Allah ya isar da wannan kira zuwa ga mutane waɗanda Allah ya kaddara za su tafi aikin haji. So waɗannan labarai da muka samu dukkan su riwayoyi ne na bayanin Abdullah bin Abbas. Daga cikin su dai babu wuri guda da ya danganta maganarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma hadisin sa, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a littafin Fathul Bari, yana mujallal na 3 shafin 478, yace isnaduhu qawiyyun. Bayanin Abdullah bin Abbas ɗin hadisin yana da ƙarfi, haka din ne abin ya faru.
Kuma yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, yana hadisi na 3521. Masana hadisi waɗanda suka ce labarin yana gaskiya ne, akwai al-Imam Zarqani, sharhin da yayi wa Muwatta, yana mujallal na farko shafin 361. Haka nan Ibn Abdul Barri yana wato littafin sa al-Istizkar, mujallal na 11 shafin 88. Waɗannan masana sun tabbatar da lallai wannan labari ya tabbata. Abdullah bin Abbas ya yi wannan bayani. Ibn Abdul Barri ya ce a lokacin da Annabi Ibrahim ya yi wannan kira, fasami ahu man ma baina samawati wal ardi, duk abin da ke tsakanin sama da ƙasa ya ji muryar Annabi Ibrahim. Afala tarawna nasa yaji'una min aqtaril ardi yulabbun, ba kwa ganin yanda mutane suke zuwa daga sassan duniya suna talbiya, suna amsa kiran Annabi Ibrahim alaihi salam. Sannan akwai bayanin Ibn Jurayj wanda ya kawo, ya ruwaito ta maganar al-Imam Mujahid. Al-Imam Mujahid ya ce qama Ibrahimu ala maqamihi. A wannan riwaya, wajen da Annabi Ibrahim ya hau yayi wannan kira, wannan maqamu Ibrahim din ne dai, wannan dutsen da ɗansa ya kawo masa, ɗansa Annabi Isma'il ya kawo masa wannan dutse da ya aje yana hawa kansa lokacin da ginin Ka'aba ya ɗan yi tsawo. Saboda haka idan ya hau kan wannan dutse sai ya ƙara tsayi, ya karɓi dutse daga hannun Annabi Ismail ya ɗora a sama. To yana kan maqamu Ibrahim ne yayi wannan kira. Riwaya guda kenan, kamar yanda ya zo ta bayanin al-Imam Mujahid. Sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ajibu rabbakum, ku amsa kiran mahalicinku. Faqalu, sai nan take duk mutane suka ce Allahumma labbaika. Faman hajjal baita, wanda duk kaga ya samu damar tafiya aikin hajji, fa huwa mimman ajaba Ibrahim yawma idin. Dama can ya amsa ma Annabi Ibrahim tun a wannan rana. Wanda bai amsa ba, Allah bai bashi dama zai je ba. Wannan ya zo cikin fatawar lajina, mujallal na 11 shafin 8 zuwa shafi na 10. Amara Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam ba'da intihaihi min bina'il baiti an yu'azzina lin-nasi bil Hajj. Bayan Annabi Ibrahim ya gama ginin Ka'aba, sai Allah ya masa umarni ya sanar da mutane game da farillan aikin hajji. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, Ibn Kasir ya tabbatar da haka, yace abinda Allah yake nufi wa azzin fin nasi bil hajji, ma'anarta nadi fin nasi da'iyan lahum ila al hajji, yani ila hadha al bait alladhi amarnaka bi bina'ihi. Ka kira mutane zuwa aikin hajji. Wato hajji shine ziyara asali. Idan aka ce zuwa aikin hajji, wato zuwa ziyaran wannan ɗakin Ka'aba wanda muka yi maka umarni ka gina shi. Ibn Kasir ya ce fa zukira, saboda haka aka samu labarai annahu qala, Annabi Ibrahim sai ya ce ya rabbi wa kaifa ubligu an-nasa wa sauti la yanfuzuhum, ta ya za a yi in isar ga mutane alhali muryata kuma ai ba za ta isa sassan duniya ba. Sai Allah ya ce masa nadi wa alaina albalagu, ka kira, isarwa na gare mu. Wannan ya faru ga manzon Allah shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je aikin hajjinsa na ban kwana, an ga abin mamaki. Waɗanda suka yi aikin hajji da manzon Allah, malaman tarihi sun tabbatar da sun fi mutum 100,000. Amma cikin ikon Allah, idan Annabi ya yi magana, yanda ka san lasifika, duk wanda ke filin yana ji. Wannan hikima ce ta Allah. Saboda haka yasa hudubobin manzon Allah waɗanda suka ba da labarin suna da yawa. Akwai wanda ke bayani ya ce ni ina tanti, yana ma tanti, yana kwance a rumfansa yake jin hudubar manzon Allah, shi ko Annabi yana wajen jifa. Yana wajen jifa domin kusa da wurin jifan nan inda babban masallacin nan yake, a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hudubarsa. Kuma gashi yana huduba, amma wanda ke tantinsa yana jin muryar manzon Allah, babu lasfika. Wannan aiki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Faqama maqamahu, don haka a tafsirin Ibn Kasir ya ce maqamu Ibrahim, Annabi Ibrahim a nan yake tsaye wannan kira. Na biyu fa aka ce alal hajari, ala Hijr Isma'il. Na uku aka ce alal Safa, sai da ya hau kan dutsen Safa. Na huɗu aka ce ala Abi Qubais, ya hau kan dutsen Abu Qubais, shine wanda ke gefen Ka'aba. Shine zaka ga an yi gine-gine, manyan gini a wurin, ana cewa na Wato mahukuntan Saudiya ne. Wannan dutsen shi ake kiransa Abu Qubais. A wata riwayar aka ce nan kanta Annabi Ibrahim ya hau, yace: "Ya ayyuhan nasu, inna rabbakum qad ittakhadha baytan fahujjuhu." Fa yuqalu, Ibn Kasir yace, don haka sai aka ce innal jibala tawaba'at, duk inda dutse yake sai da ya sauka ya kaskantar da kansa, hatta balaga sautu arja al-ardi, duk inda tsauni yake sai Allah ya sa ya sauka, sai duniya ta zama flat, sai da muryar Annabi Ismail ta isa ko ina a duniyan nan. Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa asma'a man fil arhami wal aslabi, ba ma waɗanda ke doron ƙasa ba, hatta mutanen da ke cikin mahaifa waɗanda ba a haife su ba, da waɗanda suke ƙasusuwan bayan iyayensu, ya'ani ubanninsu, su ma Allah ya jiyar da su. Wa ajabahu kullu shay'in sami'ahu, kuma duk wanda ya ji shi ya amsa ma Annabi Ibrahim. Idan ɗan adam ne ya amsa, to Allah ya nufe shi kenan, Allah ya kaddara zai samu damar tafiya aikin hajji. To wannan Ibn Kasir ya ce haza madmunu ma ruwiya an Ibn Abbas. An samu wannan ta riwayar Abdullah ibn Abbas da al-Imam Mujahid da Ikrima da Sa'id ibn Jubair wa ghairi wahidin min as-salaf. Ibn Kasir ya ce magabata da dama sun tabbatar da haka, wato abin ya auku. Saboda haka sai malamai suka ce idan ka dubi tafsirai zaka gani kamar tafsirin Ibn Jarir da Ibn Abi Hatim, mutawwala, hadisin ya zo da tsawonsa. Wallahu a'lam bi haqiqatil waqi', tunda babu nassi daga manzon Allah, ba za mu ce ga haƙiƙanin yanda Annabi Ibrahim ya yi kiran ba, ba za mu tabbatar ba. Amma haƙiƙa Annabi Ibrahim ya yi kira ɗin saboda me? Saboda wannan aya. Baya ga ce amma al-azalu fala shakka fihi, li'anna al-Qur'ana al-karima nassa alayhi. Cewa Annabi Ibrahim ya kira mutane, wannan gaskiya ne. Yaya ya kira mutane, babu tabbas ga yanda siffar take, amma ba shakka Annabi Ibrahim ya kira mutane, kuma wanda ya amsa shine wanda Allah ke ba shi damar tafiya yayi aikin hajji. To sai bayani na biyu game da ita wannan aya, wato aikin hajji abu ne sananne tun ma kafin zuwan manzon Allah. Saboda haka yasa ita wannan ayar abin da take nuna mana, Annabi Ibrahim ya kira mutane zuwa aikin hajji. So kaga kafin tsakanin Annabi Ibrahim zuwa ga Annabi Muhammad akwai tazara, akwai lokaci mai tsawo. Shin ana aikin haji ko ba a yi? Ana yi. Tun daga wannan kiran da Annabi Ibrahim ya yi, ana zuwa aikin hajji. Kafin ma a haifi manzon Allah, Larabawa suna aikin hajji. Saboda haka yasa a Suratul Bakara aya ta 197 Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Shi aikin hajji watanni ne sanannu. Me yasa aka ce sanannu? Saboda Larabawa sun riga sun san su. Wato tun kafin zuwan Annabi an san aikin hajji. Wanda ya nuna maka cewar kiran da Annabi Ibrahim ya yi ɗinnan da Allah ya nufa masu amsa suka amsa, to fa ba a daina zuwa aikin hajji ba har zuwa bayyanar manzon Allah. Zaka ga wannan littafai kamar misali Sharhun Nawawi ala Sahih Muslim a juz'i na 8 shafi na 86, yace wa alam anna lil hajji miqata makanin wa huwa ma sabaqa fi hadhihi al ahadith wa miqata zamanin. Shi aikin hajji yana da guri kuma yana da lokaci, kuma gaskiya ne. Kaga ba za ka yi aikin hajji a Najeriya ba ai. Akwai inda Allah ya ce a yi aikin hajji, saboda ka dole sai ka je gurin. To kuma ba a kowane lokaci ake aikin hajjin ba, akwai lokacin da Allah ya ware. Don haka in ka tafi aikin hajji a watan Ramadan kana aikin banza ne, ba watan da ake aikin hajji ba ne. Shi ne Allah ke cewa alhajju ashhurun ma'lumat, ai aikin hajji watanni ne sanannu. Kuma Allah ya ce sanannu, wato kaga kafin ma zuwan Annabi an riga an san watannin da ake aikin hajji, wanda shine ake nufi miqatu zamani. Waɗanne watanni ne? Shawwal, watan ƙaramar sallah, sai watan Zulqa'da, sai watan Zulhijja, kaga guda uku kenan. Watan Zulhijja din kwanaki 10 kawai na cikin sa, illa iyaka. Waɗannan su ne watanni da ake aikin hajji: Shawwal, Zulqa'da, ashru layalin min Zulhijja, su ne kwanakin aikin hajji, su ne abinda Allah ke cewa ashhur ma'lumat. Wala yajuzu al-ihramu bil hajji fi ghairi hadha az-zamani. Al-Imam an-Nawawi yace kaga waɗannan watanni da Allah ya faɗa, idan baka yi haramin aikin hajji ba a cikin su, to hajjin ka bai inganta ba.
Kamar misali mutum ya tafi Makka a yanzu akan yayi harami ya shiga aikin hajji, la, aikin banza yake. Don watan da yayi haramin, watan Ramadan, baya cikin watannin aikin hajji. Dole sai ya jira watan Shawwal ya tsaya. Idan watan Shawwal ya tsaya, to mutum yana iya harami ya shiga aikin hajji, kuma shikenan niyyarsa ta inganta har zuwa lokacin da za a soke wannan hajjin. Shine Allah ke cewa faman farada fihinna al-hajj fala rafasa wala fusuka wala jidala fil Hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albabi. Babu shakka aikin hajji watanni ne sanannu. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi ya ce kana al-hajj ma'luman inda al-arab. Aikin hajji sane yake wajen Larabawa. Larabawa sun san aikin hajji kuma suna zuwa, mashhuran ladayhim. Falamma jaa al-islam, saboda haka lokacin da musulunci ya zo, wato da Allah ya turo annabi, khutibu bima alimu wa ulzimu bima arafu. Sai aka yi musu magana da abin da sun riga sun sani, kuma aka tilasta musu abin da dama can ai sun san farilla ne a kansu. In ka dubi Ahkamul Arabi na Ibn al-Arabi, shi ma Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, shi ma yayi magana akai, yana mujallar na farko shafin 286. Larabawa sun san aikin haji tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka lokacin da annabi ya zo, duk bayanin da yake game da aikin haji sai zama gyara ake musu kawai. Dama sun san aikin haji, saboda haka suna zuwa suna dawafi, sun san da wannan, sun san da ayyuka da dama. Amma da musulunci ya zo sai gyaggyara abubuwan da dama sun gurɓata shi, wanda asali Annabi Ibrahim ya karantar da shi. So bayan aiko annabi fa, muna iya cewa akwai farkon aikin hajji. Yanzu misali ta bayanin wannan aya, yaushe ne aka fara aikin hajji? Zaka ce ai tun zamanin Annabi Ibrahim Allah ya umarni ya kira mutane zuwa aikin hajji. So kaga kenan tun zamanin Annabi Ibrahim ana zuwa aikin hajji. To amma idan ana cewa yaushe aka fara aikin hajji a zamanin mu annabinmu sallallahu alaihi wasallam, to nan babu shakka akwai amsarsa daban. Ta inda zaka samu wannan amsa, sai ka dawo suratu Ali Imran, aya ta 96 zuwa 97. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Daga nan sai Allah ya ce me? Walillahi 'alan nasi hijjul baiti. To daga nan kuma farkon aikin haji ya zo a zamanin manzon Allah, a zamanin mu annabinmu, ga daga inda haji ya zama farilla a kanmu. Walillahi 'alan nasi. Za ka iya danganta wannan da kuma ayar da muka karanta ana wa'azzin fil nasi bil hajji, ko? Kaga wannan duk duniya ne. Amma shi annabi Muhammad fa da aka ce walillahi 'alan nasi, sai ya zama to wannan sako ne zuwa ga nashi al'umma. Wannan ita ce ayar da ta farlanta aikin hajji gare mu mu mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin. Wannan ayar ita ce ta farlanta aikin hajji akan mu, ba wancan ba. Domin Allah tabaraka wata'ala ita wannan ayan ya bayyana waye aikin hajjin ma yake farilla kansa. Idan aka ce walillahi 'alan nasi, wato walillahi fardun wajibun 'alan nasi, walillahi fardun wajibun 'alan nasi, ga wata farilla wajiba da take kan mutane. Mecece farillan? Sai aka ce hijjul baiti, zuwa aikin hajji. Nan ma sai Allah ya bayani sai ce manistata'a ilaihi sabila, wanda hanya ta sawwaka gare shi. Amma shi Annabi Ibrahim da ya nasa kira babu wannan saukin ko? Amma annabi Muhammad da ya nashi kira sai Allah ya ce liman istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Wanda ya butulce fa, wanda ke da hali, tunda an ce man istata'a, wanda ke da hali yana da wadata, kana da guzurin da zaka iya tafiya aikin haji sai ka ki zuwa, kaga butulci ne ai ko? Allah ne ya baka arziki da zaka sauke farilla, amma sai ka ki ka je aikin haji, ka kai ma Allah butulci. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce wa man kafara, wanda yayi butulci, fa inna Allaha ganiyun anil alamin. To Allah wadace yake ga talikai. Wato aikin hajjin ka baya ƙara ma Allah komi. Ko da aka ce ka je kai aikin hajjin, ba wai Allah ne zai ci ribar ba, ribar tana gare ka.
Idan ka yi butulci da Allah ya baka halin da za ka yi, ka ƙi zuwa, to karka ɗauka Allah zai amfana. Allah ba abin da zai rage Allah subhanahu wa ta'ala. So za ka iya ganewa ta ayoyin Alƙur'ani farillan aikin hajji ta zo da bayani kashi biyu. Da farko a harshen Annabi Ibrahim, wa azzin fin nasi bil hajji. Na biyu fa ya zo a harshen manzon Allah, wanda shine ya taho a suratu Ali Imran aya ta 97: walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin. Kuma lokacin da annabi ya fara wa'azinsa a Makka, Allah bai farlanta aikin hajjin ba. Larabawa suna zuwa suna aikin hajjin su, ba annabi bai hana su ba, kuma baya yi tare da su. Har Allah ya bashi manzanci, har annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, har ya koma Madina. Duk a wannan lokacin fa ba a ce aikin hajji yanzu dole ne ba, sai dai wancan farilla ta farko ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma farilla ga musulmai a zamanin manzon Allah ba a riga an tabbatar ba. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, in ka dubi Zadul Ma'ad, mujallal na 3, shafin 595. Yace sai da aka je shekara ta 9, tsakanin shekara ta 9 da shekara ta 10 shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita wannan aya. Domin wannan aya tana suratu Ali Imran. Ayan suratu Ali Imran ta sauko ne a shekarar da jama'a ke ta bakuntar manzon Allah, har aka samu kiristoci waɗanda suka zo Madina suka bakunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Najran, wanda har Allah ya saukar da ayar mubahala a dalilin su. Duk Ali Imran ce. To ƙarƙashin haka ne sai Allah ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti. Ashe kaga ba a farlanta aikin haji ga annabi ba sai a kusan shekara ta 9 ko ta 10, don akwai saɓani wanda malaman tarihi suka yi game da asalin lokacin da aka farlanta aikin haji. Amma Ibn al-Qayyim ya tabbatar da an wajabta aikin haji ne a zamanin annabi a shekara ta 9 sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce la khilafa annahu lam yahujja ba'da hijratihi ila al-Madina siwa hajjatin wahidatin wa hiya hajjatul wada'i. Duk malaman sunna sun yi ittifaki, sun tabbatar shi annabi sallallahu alaihi wasallam aikin haji guda ɗaya a rayuwarsa. Duk malamai sun tabbatar da haka, aikin haji guda ɗaya ittifakan. Sannan kuma aikin hajjin nan guda ɗaya shine ake kira hajjatul wada'i. Kuma malaman sunna sun yi ittifaki la khilafa annaha kana sanata 10. A wace shekara annabi ya aikin hajjin bankwana? Shekara ta 10. So kaga shekara ta 9 Allah ya farlanta aikin hajji, shekara ta 10 manzon Allah ya tafi, babu jinkiri. Shine Ibn al-Qayyim ya ce lamma nazala fardul hajji, a lokacin da farillan aikin hajji ta sauka ga manzon Allah, Allah yana cewa yanzu hajji ya zama dole. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin. Badara rasulullahi ila al-hajj min ghairi ta'khirin. Lokacin da Allah ya saukar da ayan nan, nan take manzon Allah ya hanzarta ya tafi aikin haji, bai yi jinkiri ba. Wanda shi yake nuna maka abin da ya kamata musulmi, wato idan Allah ya hore masa kada ya jinkiri game da aikin haji. Annabi Allah yana saukar da ayan nan, annabi bai jinkiri ba, nan take ya tafi aikin haji. Fa inna fardal hajji ta'akhkhara ila sanati 20 9 aw 10. Yace to dama farillan da Allah ya dora akan musulmai ba a tabbatar da ita ba sai a shekara ta 9 ko ta 10. Ana tabbatar da ita, manzon Allah cikin gaggawa ya je aikin haji. Kuma hikimar Allah, annabi yana gama aikin haji ba a samu kwanaki 100 ba Allah ya karɓi ransa. So kaga babu jinkiri. Don haka yasa idan ka samu damar aikin haji kai take, baka sani ba ko wannan damar ba za ka sake samun ta ba. Akwai hadisin Anas bin Malik game da ita wannan aya ta suratu Ali Imran aya ta 97, walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. An tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi masabilu? Gashi Allah ya saukar da umarni ga mabiyan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangane da aikin hajji. Allah ya farlanta aikin hajji akan musulmi. Waye? Allah da kansa ya ce manistata'a ilaihi sabila, Wanda hanyar ta sawwaka gare shi. So kaga Allah ya gaya mana waye hajji take waje, hajji ya zama wajibi a kansa. Allah ya gaya mana waye wannan, shine wanda hanya ta sawwaka gare shi. To kaga kalmar a rufe take, hanya ta sawwaka gare shi, kamar magana a dunkule take. Shine sai wani ya ce, ya Rasulullahi, masabilu, wannan hanya da aka ce in ta sawwaka, wace hanya ce? Sai manzon Allah ya ce, azaduwar rahila, idan ka samu guzuri kuma ka samu abun hawa, shikenan hanya ta sauwaka gare ka. Wannan yana Irwa'ul Ghalil, mujallal na 4, shafin 161. Idan hanya ta sauwaka, wato shine wanda ya samu guzuri. Me ake nufi da guzuri? Abinda zai ishe ka tafiya aikin hajjin ka dawo, shine guzuri. Na biyu fa, abin hawan da zaka hau, saboda tafiya ce mai nisa. Matukar mutum yana da lafiya, an gama. To wannan fahimtar ita ce ta samu hadisi, tunda hadisi akwai malamai da suka inganta shi, wanda ya gwada cewar iyakan abin da ake lura da shi kenan. Wannan ya zo cikin fatawar lajina, mujalla na 11, shafin 30. Al-istita'a bin nisbati lil hajji, me ake nufi da cewa an samu halin tafiya aikin haji? Me ake nufi da samun hanya? An yakuna sahihal badani, mutum ya zama lafiyayye, kana da lafiya, yani sahihul badan, wa an yamliku min al-muwasalati ma yasilu bihi ila baitillahi al-haram. Kana da kuɗin da zaka samu abin hawan da zai kai ka Makka. Kaga akwai lafiyar jiki, akwai abin hawa kenan, min ta'iratin aw sayyaratin, in ma zaka tafi a jirgin sama ko zaka tafi a mota, aw dabbatin, ko zaka hau jaki ko zaka hau doki ko godiya, aw ujrati zalika bi hasabi halihi, ko kana da kuɗin haya. Wa an yamlika zadan yakfihi zahaban wa iyaban, kana da guziri wanda zai kai ka ya dawo da kai. Ala an yakuna zalika za'idan an nafaqati man talzamahu nafaqatuhu. Ya zamanto kenan idan kana da mata, ai kana da abin da zaka bar mata hatta yarji'a min hajjihi, har ka dawo daga aikin hajji ɗin nan, tana da abin da zai wadace ta. Wa an yakuna ma'al mar'ati, wannan kenan shine samun hanya ga namiji. Idan mace ce fa, to za a ƙara da maharami hatta fi safari halil hajji wal umra. Ai har tafiyar mace ga aikin hajji da umra dole a samu maharami. To wannan shine abin da ya bambanta samun hali, samun hanyar tafiya aikin hajji namiji da kuma mace. Shi namiji ba sharaɗin maharami, amma ita mace akwai sharaɗin maharami. So waɗannan su ne abin da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda zaka gani mutum da yawa, mutane da yawa sun samu halin tafiya aikin hajji, amma sai ce, haba, ai ban riga na yi gida ba. Waye ce sai an yi gida a cikin sharuɗa? Ina gidan haya, ya za a yi tafi aikin haji? Ba sharaɗin gida a ciki. To idan aka ce kowa sai ya yi gida zai je aikin haji, to ai masu zuwa da ɗaya ne. Babu sharaɗin sai kana da gida. Na biyu, babu sharaɗin jari. Wani zai ce idan na tafi aikin haji na dawo, jari na ya karye. To ai wanda ka je gurinsa shi zai ɗora ka, shi zai baka jarin. To ba sharaɗin jari a cikinsu, amma akwai sharaɗin ya zama kana da lafiya, saboda duk wata ibada idan akwai rashin lafiya, Allah Tabaraka wa ta'ala yana sassauta ta ga ɗan adam. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. So kaga a nan zaka fahimta mutane da yawa suna sakaci game da wannan umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu kiyaye. Sai mu je aya ta gaba.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Liyashhadu manafi'a lahum, wato Allah Tabaraka wa ta'ala da ya umarni ga Annabi Ibrahim akan ya kira mutane bayan ya gama gina Kaaba su zo aikin haji, sai Allah ya ce ai idan suka zo aikin hajjin nan, kaga baya ga ibada, liyashhadu manafi'a lahum, za su halarci abubuwan da za su amfane su. Don haka duk mutumin da ya je aikin haji ya dawo, zaka samu ya samu fa'ida. Allah ne ya riga ya tabbatar da wannan a cikin Alƙur'ani. Sai dai idan alhaji ya ƙi gaya ma gaskiya, amma wallahi duk mutumin da ya je aikin haji, yanda Allah ya faɗa, li yashhadu manafi'a lahu, Za su halarci amfanoni, ba amfani ɗaya ba, amfanoni, abubuwa masu amfani da yawa za su halarce su. Kuma yana daga cikin amfanin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wanda zaka ga ilimi, ilimin da baka taɓa sanin shi ba zaka same shi, saboda zaka ga mutumin da baka taɓa gani ba, zaka ga halaye da baka taɓa ganin irinsu ba, in ma halin arziki ne, in ma na tsiya, idan imani ne, idan butulci ne. Wato wani darasi ne na rayuwa. Duk mutumin da ya tafi aikin haji ya san akwai wannan fa'ida. To sannan kuma akwai fa'ida ta kasuwanci har yanzu, saboda ai Makka kaman cibiya ne na kasuwanci na duniya tun a zamanin da. Saboda ka mutumin gabas zai kawo kaya, mutumin yamma ya kawo nashi, mutumin kudu, arewa. To saboda haka zaka ga kamar wato wata santa ce ta musanyan ilimi daga sassa na duniya. Wato kamar Allah ya yi wata hikima ce na samar da cibiya da za ta riƙa yaɗa ilimi a sassan duniya. Saboda idan an tafi aikin hajji, mutumin gabas zai taho da wani kaya nashi da ya ƙera, sai mutumin yamma ya gani. Kaga mutumin yamma ya karu da ilimin nan. In ba dan mahaɗar da aka yi musu aikin hajji ba za su samu wannan amfanin ba. Wanda ta sashin ilimin yana da yawa, ta sashin kasuwancin ma yana da yawa. Don haka yasa bisa ga wannan ayar aka ce Alhaji yana da damar yayi kasuwanci. Kaga aikin haji ba kamar sallah ba ne. Idan kana sallah baka surutu. Idan kana sallah ba zai zama kana ciniki kana sallah ba aiko. Wani ya zo, nawa ka sayar min, sai ka dan girgiza kai, sai ka dan mar misali da yatsu, ai ₦2 ne ko ₦200 ne. Saboda ka yi baka kuɗin sai ka soke, sallar ta ɓaci. Wannan ba sallar kirki ake ba. Amma aikin haji daidai ne, kana haraminka kuma ga kaya nan ka jibga a kanka, kana cikin harami zaka baza kaya kana sayarwa, sannan bakinka na labbaika Allahumma labbaika, kuma ibada ta karɓu. So aikin haji ya bambanta da sauran ibadoji. Ibada ce da ta haɗa dukiya kuma ta haɗa jiki, sannan ta haɗa zikirin Allah. Don haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yadhkuru smallahi, su ringa zikirin Allah fi ayyamin ma'lumatin, a kwanaki sanannu. Su riƙa zikirin Allah a kwanaki sanannu. Waɗanne ne kwanaki sanannu? Su ne kwanakin Zulhijja, kwanakin watan Zulhijja, wanda shine abin da akasarin malaman tafsiri suka tabbatar. Wato ita wannan zikirin Allah ga alhazai ya zo ta ayoyi kashi biyu. Wannan aya ta suratul hajji, kaga inda Allah ya ce fi ayyamin ma'lumat. Amma kuma akwai aya ta 203 ta suratul baqara, inda nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudatin, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudatin. Wanda kaga kenan ya gwada kwanakin da Allah ya magana akan ayi zikiri lokacin aikin haji kashi biyu ne. Kashi na farko ana kiransu ayyamun ma'lumat, kashi na biyu ana kiransu ayyamun ma'dudat, kuma dukansu sun zo cikin Alkur'ani. To a nan Allah ya yi umarni ne a yawaita zikirin Allah a kwanaki sanannu, su ne ayyamun ma'lumat, wanda su ne kwanaki na farkon aikin hajji, kwanaki 10 na farkon aikin hajji, wanda su ne kwanaki 10 Zulhijja, wanda shine abin da akasarin malaman tafsiri suka tabbatar da shi. Saboda an samu a hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat ayyamul ashri wal ayyamul ma'dudat ayyamut tashrik. Abdullah bin Abbas ya ce wato zikiri da Allah ya magana a suratul hajji, alhazai su yawaita zikiri na farko shine idan watan Zulhijja ya tsaya. Da zaran watan Zulhijja ya tsaya, to ana son alhazai su yawaita zikirin Allah. Asalin umarnin ga alhazai ne, amma duk inda musulmi yake a duniya shi ma wannan umarni ya shafe shi. To amma to inda ka lura Allah ya fara da liyashhadu manafi'a lahum, ana magana ne akan mahajjata. Sannan sai Allah ya ce wa yadhkuru smallah, kaga magana ce akan mahajjata. Don haka zikirin asali ya zo ne ta umarnin Allah ga waɗanda sun tafi aikin hajji. Idan watan Zulhijja ya tsaya, ku yawaita zikirin Allah. Wannan shine bayanin Abdullah bin Abbas wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo, yana Kitabul Idain, babu fadlil amal fi ayyamit tashrik. Kafin al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisi na 969, sai ya kawo bayanin Abdullah bin Abbas bi sigatil jazmi mu'allakan, yana tabbatar da Abdullah bin Abbas ya faɗi haka. Wato al-Imam al-Bukhari Yana tabbatar da waɗannan kwanaki na farko da Allah ya ce a yawaita zikirin Allah a lokacin aikin hajji su ne waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Kuma al-Imam an-Nawawi, littafin al-Majmu' a mujallar na 8 shafi na 382 ya tabbatar da ingancin wannan hadisi na Abdullah bin Abbas. Saboda haka Allah ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, su yawaita zikirin Allah a kwanaki sanannu. Idan an tafi aikin haji an shiga Makka, watan Zulhijja ya tsaya, ka san ba za a fita aikin haji ba sai ranar 8. To tun daga ranar 1 ɗin nan Allah ya yi umarni a yawaita zikirin Allah a waɗannan kwanaki. Sannan sai ya ce alama razaqahum min bahimatil an'am, a bisa ga abin da Allah ya azurta su na dabbobin ni'ima. Wannan yana daga cikin dalilai da suka sa wasu malamai suke ganin al-ayyamul ma'lumatu ba kwanaki 10 farko ba ne, na gaba ne, wato kwanaki 3 na gaba ne, kamar al-Imam Malik. Sai ya ce ai gashi Allah ya ce ai zikirin Allah a lokacin da za a yanka dabba, wato ya'ani al-hadaya wa bahaya takunu minan na'am. Wannan hujja ta zama ita ce ta sa malamai suke cewa ba za ka yi layya da wata dabba ba sai dabbar ni'ima, ba za ka yi hadaya da wata dabba ba sai dabbar ni'ima. Domin Allah ya ce alama razaqahum min bahimatil an'ami, min bahimatil an'ami. Kaga kenan layya da kaza ko da talotalo ba zai yi ba ko? Dole sai da rago. Bahimatul an'ami da hadaya da layya Allah ya ayyana waɗanda ake alama razaqahum min bahimatil an'am. Don haka malamai suka ce bahimatul an'ami kuwa raƙumai ne, shanu, sai awakai. Idan za a yanka a yi zikirin Allah. Kaga yawaita zikirin Allah tun daga farkon wata har zuwa ranar da za a yanka hadaya ko layya. Fakulu minha, Allah ya ce sai ku ci daga waɗannan dabbobin, wa at'imul ba'is al-faqir, ku ciyar da matsatsi, mutumin da ya shiga matsi, al-faqir matalauci. Kuna iya ci, kuna iya ciyarwa. Don haka idan mutum ya tafi aikin haji, idan ya yi hadaya yana iya cin nama bisa ga bayanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fakulu minha, kuna iya ci amma ba sharadi ba ne. Yanzu da yake mafi sauƙi shine ka wakilta a yi maka hadayar kawai. Shi yasa da yawa zaka ga ba a yanke-yanke, ba a dafe-dafe da soye-soye a filin Mina, amma hakan ma akwai waɗanda suna hadayansu. Bisa akwai da yawa waɗanda ke ganin saboda bin umarnin Allah da kuma dacewa da sunnar annabi, saboda shi annabi a lokacin da ya yi hadayar an dafa ya ci, kuma ga ayar Alkur'ani ta yi umarni a ci. So kenan in dai da hali, to yana da kyau a ce Alhaji ya yi ƙoƙari ya ga shi ma ya yi hadayar kuma ya ci, don wannan shine dacewa da umarnin Allah da kuma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato waɗannan akwai hadisai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu game da waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Wannan aya tana daga cikin ayoyi da suke nuna falalan waɗannan kwanakin. Idan watan Zulhijja ya tsaya, kwanaki 10 nan suna da albarka. Akwai hadisin Abdullah bin Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin a'zamu inda Allah wala ahabbu ilayhi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanaki waɗanda suke da girma a wajen Allah, babu wasu kwanaki waɗanda Allah yake so a mar aiki a cikin waɗannan kwanakin fiye da kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Hadisin Abdullah bin Umar. Sai manzon Allah ya ce fa aksiru fihinna min at-tahlil, sai ku yawaita hailala a cikin su, wa takbir da yin kabbara, wa tahmid da yin hamdala. Hadisin yana al-Musnad. Akwai malaman da suka inganta wannan hadisin na Abdullah bin Umar. Wato sannan akwai hadisi na biyu shine na Ibn Abbas. Wannan hadisin yafi inganci. Shi wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihul Bukhari, yana kuma riwaya ta al-Imam Tirmidhi. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a Kitabul Idain. Abdullah ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanaki waɗanda aikin ƙwarai, wato Allah ya fi son aikin ƙwarai a cikin su. Na'am, ko da yaushe kai aikin ƙwarai Allah yana so, amma babu lokacin da Allah ya fi son aikin ƙwarai kamar a waɗannan kwanaki 10. Sai sahabbai suka ce wallal jihadi fi sabilillah ya rasulullah, hal jihadi Har jihadi bai kai aiki, wato bai kai aikin da aka yi a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja ba? Manzon Allah ya ce walal jihadu fi sabilillah, har jihadi. Sai annabi ya ce illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, sai dai mutumin da za a tafi jihadi ya ɗebi dukiyarsa ya fita da ita, ya fita da ransa da dukiya, falam yarji min zalika bi shay'in, bai dawo da komai gida ba. Wato a wannan jihadin ya mutu, sannan dukiyar ta ƙare. To shine wanda za a ce aikinsa yafi yawa, wanda wannan yake nuna falala na aikin alkhairi a waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Kuma hadisin, kaga ga hadisin Abdullah bin Umar, ga Ibn Abbas, sannan akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abdullah bin Amr da kuma Jabir. Waɗannan sahabbai sun ba da labarin haka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine al-Imam al-Bukhari dan ya ƙarfafa mana daraja waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja da yawaita zikirin Allah akai, sai ya kawo hujja. Kaga baya ga ayar Alqur'ani gashi mun karanta ta, wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumati. Hadisai fa al-Imam Bukhari ya ba da hujja da hadisin Abdullah bin Abbas. Ta wajen al'asar fa sai al-Imam Bukhari ya kafa hujja da aikin Sayyiduna Umar. Sai ya ce to Sayyiduna Umar idan aka taho Mina, al-Imam Bukhari ya kawo wannan duk yana Kitabul Idain. In ka dubi babu fadlul amali fi ayyami tashrik, al-Imam Bukhari ya kawo waɗannan labarai. Yace idan zamanin Sayyidina Umar yana shugabanci, idan an zo Mina yukabbiru, yana yin kabbara, fa yasma'uhu ahlul masjid, waɗanda ke masallaci suna jin muryar Sayyidina Umar, wato yana daga murya, fa yukabbiruna, su ma sai su yi kabbara, wa yukabbiru ahlul aswaqi, mutanen da ke kasuwanni su ma sai su rude da kabbara, hatta tartajju minan takbira. Al-Imam al-Bukhari ya ce har sai Mina gaba ɗaya ta rude da kabbara, ta karkada, ta girgiza saboda yawan kabbara da ake yi. Duk da cewar kabbaran da suke ba da sauti ɗaya ba ne, wato kowa yana kabbaransa, suna tunatar ma juna umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, wadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumati. Shine sai ya ce wa kana Ibnu Umar yukabbiru minan tilka al-ayyam wa khalfa as-salawati. Abdullah bin Umar shi ma haka, idan yana Mina yana yin kabbara haka nan a bayan salloli, wa ala firashi idan yana kan shimfidarsa, wa fi fusfatihi idan yana tantinsa, wa majlisihi idan yana zaune, wa mamshahu idan yana tafiya, tilkal ayyamu jami'an. Duk waɗannan kwanakin a zaune yake, a tafiya yake, a kwance yake, wato duk abin da kake yana da kyau ka yawaita zikirin Allah a waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Wato yana daga albarkan zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda akan haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi magana a littafin Madarijus Salikin, mujallad na 2 shafin 398. In ka lura, idan kiyama ta matso, to ayyukan ibada bacewa suke da kaɗan da kaɗan. Wannan bayani da muke ya kusan ya ɓace. Hatta mutanen da suke tafiya aikin hajji, in ka je Mina, ka gaya min mutum nawa ne kake haɗuwa da shi kana ganin yana kabbara ko yana zikirin Allah? La, sai dai kaga jama'a sun zauna ana hira, ba maganan zikirin Allah. Kuma gashi aya ce ta Alqur'ani. Ga abin da al-Imam Bukhari ya kawo bayanin zamanin Sayyidina Umar, yanda Mina ke rudewa da zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, amma da kaɗan da kaɗan an yi watsi da zikirin Allah, wanda har zaka gani lokacin da mutane ma suka fita daga Mina za a tafi Arfa, kaga dai ma an riga an shiga aikin hajjin sosai, amma a hakan ma zaka ga mutane sun yi shiru, ko talbiyar ma ba a yi. Talbiyar kanta idan kuna mota zaka ga wanda ke daga murya yayi dadɗaya ne, wani ma baya yi gaba ɗaya, da an tashi har a gama aikin haji baya talbiya ko guda. Wato da kaɗan da kaɗan zikirin Allah yake ɓacewa, kuma idan zikirin Allah ya ɓace, to babu shakka makasudi na ibada ya ɓace. Dalilin haka yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarijus Salikin yake cewa ai idan ka lura da aikin haji, ruhi na aikin haji shine zikirin Allah. Huwa ruhul hajji wa lubbuhu maqsuduhu. Menene makasudin aikin haji? Ibn al-Qayyim ya ce shine zikirin Allah. Menene ruhin aikin haji? Ibn al-Qayyim ya ce shine zikirin Allah. Don haka yasa farkon ibadar zikiri ne, ƙarshen ibadar ma zikiri ne.
Shine manzon Allah ke cewa inna ma ju'ila tawafu bil baiti was sa'yu baina safa wal marwa wa ramyul jimari li iqamati zikrillah. Ai manzon Allah ya ce duk ibadar da kaga ana yi a lokacin aikin hajji, an tsara wannan ibada ne saboda zikirin Allah. Dawafi, me hikimar dawafi? Zikirin Allah. Sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, me hikimar? Zikirin Allah. Jifa da ake, me hikimar? Zikirin Allah. Ai duk wanda ya je jifan, in ya daga tsakuwa yana yin basmala, yana kabbara, ko yana kiran sunan Allah kai yana kabbara kafin ya jefa wannan dutsen. Sannan duka ibadar in ka dube ta ko ina zaka ga zikirin Allah ne. Manzon Allah ya ce to ai gaba ɗaya aikin hajjin tsarinsa Allah ya ɗora shi ne akan zikirin Allah. Saboda haka yasa Allah ya cika maganar aikin hajjin a suratul Baqara aya ta 200, ya ce fa idza qabaitum manasikakum, fa idza qabaitum manasikakum, idan kun gama ayyukanku na hajji, me Allah ya ce? Fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Kaga bayan ma an gama aikin haji, Allah madaukake ya ce ku yi zikirin Allah fiye da yanda kuke zikirin, wato kuke ambaton iyayenku. Saboda a zamanin jahiliya idan an gama aikin haji sai Larabawa su haɗu, saboda haka sai a yi ta alfahari da iyaye da kakanni, a ce ai kakana ya taɓa rera wata waƙa gata. Shine Allah ya ce a idan kun gama aikin haji ba tuna kakanninku za ku yi ba, wanda ya kamata ku tuna shine Allah, ku yawaita zikirin Allah. Kaga aikin haji kenan. Ita ma sallah Allah ya gaya mana haka, sallar farilla idan mun gama me ya kamata mu yi? Zikirin Allah ko? Wanda ya zo a suratul Nisa aya ta 103, fa idza qabaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Idan kun gama sallah ku yi zikirin Allah. To hatta sallolin farilla yanzu ka lura da kyau, mutum nawa ne za a gama sallar farilla ya zauna ya zikirin Allah? Wuf, mun tashi mun fita. Wato abu na farko da ke mutuwa ta sashin ibadar mu ita ce zikirin Allah. In ka dubi aikin hajjin, zikirin Allah yana bacewa. In ka dubi sallolin mu, zikirin Allah yana bacewa. Hatta sallar farilla, inda Allah tabaraka wata'ala ya kawo magana akan sallar Juma'a, nan ma sai da ya faɗa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi, sai ya ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Bayan kun gama aiki sallar Juma'a, ku watse ku shiga duniya neman abinci. Amma ko da kuna neman abincin ba a ce ku zauna haka ba, ku ringa zikirin Allah. Fazkurullaha kaseeran, ku yawaita zikirin Allah tabaraka wata'ala. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce dan haka musulunci gaba ɗaya Allah ya daure shi ne da zikirin Allah. Ba yanda za a yi kai wata ibadar da za a ce babu zikirin Allah a tare da ita. Wali haza kana khatimatal hayatid dunya, idan har ƙarshen rayuwarka ta zo ka dace da zikiri, wa idza kana akhir kalamil abdi adkhalahu Allahu aljannata. Ka dace kalmar ƙarshe ta duniya da ta fito daga bakinka zikirin Allah ne, to Allah ya alƙawari zai saka a aljanna. Ya zama kalmar da ta fito daga bakinka ta ƙarshe zikirin Allah ne, to Allah ya alƙawari zai saka a cikin aljanna. Allah ka samu iya furta kalmar shahada a ƙarshen rayuwarmu. Mu ji aya ta gaba.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Thumma liyaqdu tafasahum. Allah madaukake ya ce to sa'an nan wato sun kare ibadarsu, wanda ya nuna idan an kai ga zikiri, wato an sauko daga Arfa da Allah madaukake yake cewa a yawaita zikirin Allah. Lokacin da aka zo ƙarshen aikin haji me za a yi? Allah madaukake ya ce to za su kawar da su gusar da dattin jikinsu. Sun maliyaqbu tafasahum, wato su karkare dattin da ke jikinsu. Idan an ce ka gusar da dattin da ke jikinka, wato abin da ya shafi gashi. Kaga alhazai idan sun gama aikin haji ayai suna aski, wasu kuma su yi saisaye, wal abafir, wasu da yanke faratu, a yanke kumba. Ana son mutum ya haka lokacin da zai yi wanka ya gama aikin haji, wankan fita daga harami. Wal muradu minhu al khuruj anil ihram. Idan za a fita daga harami ya kamata bil halqi, idan za a fita daga harami to ayi aski, wa qassi sharibi, a rage gashin baki, wa natfil ibti, a aske sumar hammata, wal istihdadi, a kawar da suma na al'aura, Wa qalmil adafir, a yanke kumba. Wa lubsu siyabi, sannan a sanya tufafi mai kyau, a sanya turare. Wato Allah yana mana umarni a lokacin da muka gama aikin hajji, to mu kawar da dattin da ke jikinmu. Kawar da wannan dattin, Allah da kansa yake mana umarni a cikin Alkur'ani, wanda shi ke nuna muhimmancin tsafta ga rayuwar musulmi. Kuma in ka lura, wato wannan kamar bayani ne da ya shafi kiwon lafiya. Allah tabaraka wata'ala ya yi mana umarni, mutanen gabas da yamma, kudu da arewan duniya, mu haɗu a Makka mu yi ibada, mu yi aikin hajji a lokaci ɗaya. To kaga ko haɗuwan nan da za a yi, haɗuwa ce da zai zamanto yana buƙatar a samu tsafta. Don haka Allah tabaraka wata'ala ya mana umarni kafin mu je ɗawafi, da yake wajen ɗawafi nan ne ake samun ribibi da cunkoso. Kafin ma a je ɗawafin, idan an sauko daga Arfa, Allah Maɗaukaki ya ce mu kawar da dattin jikinmu. Idan an taho Mina, ka yi jifa, to dama ya kamata ka yi aski. Idan ka yi askin nan, askin nan da za ka yi, ka aski sumar hammatanka na al'aurarka, ka cire gashin baki, ka rage, wato ka rage sumar kasumba, wanda sahabbai sun yi. Gemu ne ba a rage tsawonsa, amma hakika sumar kasumba Abdullahi bin Umar ya rage a lokacin da ya gama aikin hajjinsa. To idan an rage waɗannan suma, sai a yi wanka, sai a sa kaya mai kyau, sai a tafi dawafi. Kaga kamar Allah yana karantar da mu abin da ya shafi kiwon lafiyar mu. To idan an yi wannan, kaga lamun ɗin da ya taho a gurin, sai zama Allah yana ƙarfafa mana mu fara yin sa, mu fara kawar da datti. Wal yufu nuzurahum, lalle su cika alƙawura da suka yi ma Allah. Sai ya ce wal yatawafu bil baitil atiq, kuma lalle ne su yi tsawafin wato ɗaki yantacce, wanda shine ɗakin Ka'aba. Anan Allah tabaraka wata'ala ya fara umarni da musamar da tsafta kafin mu je dawafi. Don haka yasa mutumin da ya bi wannan tsari shine wanda ya fi dacewa da umarnin Allah tabaraka wata'ala, saboda Allah da kansa ya faɗa a cikin Alkur'ani, idan ka sako Arfa, kafin ka je dawafi, ga abin da ake son ka yi, wanda shine Allah tabaraka wata'ala ya mana umarni. Bayan jifa, bayan kayi yanka, yana da kyau ka yi aski, wato zaka koma tanti ka yi askin nan ko a Maka, sannan ka samu ka yi wanka, ka sanya tufafi mai kyau, sannan ka je dawafi. To wannan dawafi kaga ya samu umarnin Allah tabaraka wata'ala. In ka lura, dawafi da Allah yake magana akai anan, shine ake nufi a tawaful ziyara, shi ake nufi da tawaful ifada, wato dawafin da an gangaro daga Arfa, ba dawafin da za a yi sai shi. Wannan shi ake nufi da tawaful ifada. Wannan Allah da kansa yayi umarni a yi shi a cikin Alkur'ani. Saboda haka yasa al-Imam an-Nawawi a littafin al-Majmu' yake cewa duk malaman sunna sun tabbatar da wannan dawafin rukuni ne cikin rukunan aikin hajji, domin Allah da kansa ya magana akai a cikin Alkur'ani. Kaga kenan ba za a ce sunna bace. Wanda bai yi tawaful ifada ba, hajjinsa na ƙasashe ne, domin Allah tabaraka wa ta'ala umarni ya mana, wal yatawafu bil baitil atiq, lalle ne su yi tawafi, wato su je tawafin daki yantacce, shine ɗakin Ka'aba. Al murad minhu tawafu ziyara wa huwa tawaful ifada. Tawafi iri uku ne, babu shakka, wanda zaka samu a littafai da dama. Akwai tawafi da ake kira tawaful qudum. Tawaful qudum shine tawafin isowa Makka. Lokacin da zaka shiga Makka, kana shiga Makka, abinda ake so ka fara yi shine tawafin Ka'aba. To wannan tawafin ana kiran shi tawaful qudum. Sannan akwai tawaful ifada. Tawaful ifada ita ce muke magana akai. An tafi aikin hajji, an yi tsayuwan Arfa, an sauko. Lokacin da aka sauko ana tahowa Mina, bayan an yi jifa, wanda ya yanka ya samu yanka, an yi aski, an yi wanka, an sa tufafi, sai a wuce Makka a yi dawafi. Wannan dawafi shi ake kira dawaful ifada. Shi wannan dawafi rukuni ne, tun daga shi Allah da kansa ya magana akan shi a cikin Alkur'ani. Sai na ƙarshen su shine tawaful wada'i, dawafin bankwana. Shi kuma dawafin bankwana ba lokacin da za a bar Makka ake yin sa. To dawafi sun zama guda uku, duk da cewar akwai wani dawafi guda almutatawwa'u bihi wanda ake yin sa, wannan dawafi nafila ne, dawafin nafila.
Shine al-Imam an-Nawawi a littafin al-Majmu' juz'i na 8 shafi na 15 ya ce fa innahu yustahabbu lahu al-iksaru min at-tawaf. Mutumin da ya je garin Makka, kai da ba mazaunin Makka ba, idan Allah ya kai ka Makka, to ba nafila ce ya kamata ka yawaita yi a garin Makka ba. Me ya kamata? Dawafi. Ka je kai ta dawafi, domin in ka bar Makka ka bar Ka'aba, in ka bar Makka ka bar wajen dawafi. Don haka ba ka da ibadar da ya kamata ka yawaita yi a garin Makka irin dawafi. Ka yi ta dawafi ba kuma iyaka. Wannan dawafi shi mustahabi ne, baya cikin dawafin da muke magana akai. Dawafi guda uku: dawafi na farko na shigowa Makka, dawafi na biyu shine dawafin da an sauko Arfa, shine wanda Allah yake magana akan sa a nan suratul Hajji. Dawafi na ƙarshe fa shine dawaful wada'i, lokacin da zaka bar Makka zaka yi dawafi. To shine sai ya ce a nan shi dawaful qudum, dawafin shigowa Makka, in ka dubi littafin fiqhu zaka ga sunaye daban-daban da suke bashi. A wani littafin zaka ga an rubuta sunan tawaful qadimi, a wani littafin zaka ga an rubuta tawaful wurudi, a wani littafin zaka ga an sa tawaful waridi, a wani littafin an rubuta tawaful tahiyyati, wato tawafin gaisuwa. Ai saboda kana shiga Makka abin da zaka fara yi shine tawafi, wato kamar gaisuwar Ka'aba ita ce tawafi, ba kamar tahiyatul masjid wanda nafila ne za a yi ba. To amma tawaful ifada fa, tawaful ifada ita ce muke magana akai, ita ce ta shafi aikin hajji. An sauko Arfa, duk alhajin da ya samu saukowa daga Arfa wajibi ne sai yayi dawafi. Wannan dawafin shi ake kira dawaful ifada, yana da sunaye guda biyar. Ana kiransa dawaful ifada, ana kiran shi tawaful ziyara. Tawaful ziyara, dalilin da yasa ake kiransa tawaful ziyara, saboda alhazai sun riga sun bar Makka sun koma Mina, a Mina ake zaune. An tafi Arfa, an sauko, an dawo Mina. Zaka zo Makka kai dawafi ka dawo Mina. Kaga shi yasa ake kiran dawafin dawafin ziyara, alhali ba ziyara bace, don dole ne wannan dawafin kai. Sannan ana kiranta tawaful fardi, tawafin farilla, kuma akan kira ta tawaful rukuni, tawafin rukuni, saboda rukuni ne ga aikin hajji. Ana kiran shi tawaful sadari. To babu shakka wannan tawafi dole ne, don in mutum bai yi shi ba to aikin hajjinsa ya samu lahani. Kamar yadda ya zo cikin bayanin Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, yana mujallar na 5 shafin 311, wa huwa rukunun lil hajji, rukuni ne a aikin hajji, la yatimmu illa bihi, la na'lamu fihi khilafan. Al-Imam Ibn Qudama ya ce babu wani saɓani da aka samu wajen malaman sunna akan cewa tawaful ifada rukuni ne ga aikin hajji. Saboda haka aikin hajji baya cika matuƙar ba a yi shi ba. Wannan ya zo cikin Al-Fiqh al-Islami wa Adillatuhu, mujallal na 3 shafin 146. Huwa min fara'idil hajji, la khilafa fi dhalika bayna al-ulama. Babu saɓani a tsakanin malamai akan cewa tawaful ifada farilla ce, tana cikin farillai na aikin hajji. Ta haka al-Imam Nawawi shi ma ya faɗa, wa alam anna tawaful ifadati rukunun la yasihhu al-hajj illa bihi. Tawaful ifada rukuni ne, aikin hajji baya inganta sai ta dalilin sa. Dalilin da yasa malamai suka ce tawaful ifada rukuni ne saboda wannan aya da muka karanta, wal yufu nuzurahum, lallai ne mutane su cika alwashi da suka yi ma Allah. Idan ka yi ma Allah alkawari to wajibi ne ka cika. Wal yatawafu bil baitil atiq, kuma lallai ne su yi dawafin daki mai yanci. Al murad minhu tawafu ziyara bil ijma. Sai Allah maɗaukaki ya ce a gaba,
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Zalika, Allah ya ce ta wannan bayani wato haka nan yake, wa man yu'azzim hurumatillah, wanda yake girmama hukunce-hukuncen Allah tabaraka wa ta'ala, fa huwa khairul lahu inda rabbih, wannan shine mafi alkhairi gare shi a wajen Allah mahaliccinsa. Wannan ayar tana da ban tsoro ga mai hankali. Allah madaukake ce man yu'azzim hurumatillah, duk wanda yake girmama hurumin Allah, to wannan shi yafi maka alkhairi wajen Allah.
Wato duk abin da aka ce maka Allah ya hukunta, hukunci ne na Allah, ka daraja shi. A matsayinka na musulmi, kar ka yadda ka yi wasa da shi. Wasa da shi yana gwada kana wasa da addinin baki ɗayansa. Idan aka ce hurumatullah, ana nufin hukunce-hukuncen Allah, duk abin da Allah ya sanya a matsayin doka shine hurumi. Idan Allah ya yi doka, wannan dokar ta zama hurumi. To idan mutum ya daraja wannan hurumi, to yana zama alkhairi gare shi wajen Allah. Wa uhillat lakum al'an'am, wa uhillat lakum al'an'am, an halatta muku cin dabbobin ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai dai waɗanda aka karanta muku haramcin su. Da shanu da awakai da tumakai da raƙuma, waɗannan su ne dabbobin ni'ima Allah ya halatta mana. Abubuwan da aka haramta mana an riga an yi bayani, ko dai su zama mushe da sauransu. Sai Allah maɗaukaki ya ce fajtanibur rijsa min al-awsan, sai ku nisanci kazanta na bautan gumaka, saboda bautar gunki kazanta ce. Ku nisanci kazantar bautar gumaka, wajtanibu qawla zur, kuma ku nisanci shaidan zur. Duk magana ta ƙarya da za a cuci wani da ita, ita ce ake kira azzur. A yi ƙarya a cuci wani, imma a kotu ko kuma a wani waje. Allah maɗaukake ce duk magana da za a zalunci wani da ita, ku nisance ta, saboda akwai ranar hisabi. Idan aka ce a girmama hurumin Allah, misalin girmama hurumin Allah wato shine a girmama duk abin da Allah ya girmama shi. Shi ko Allah ya girmama abubuwa daban-daban. Misalin su shine akwai watanni da Allah ya girmama su ai. Daga cikin waɗannan watanni akwai watan da muke ciki, watan Ramadan ko? Watan Ramadan Allah ya girmama shi. Ya girmama watan Ramadan. Saboda haka yasa idan ka girmama wannan watan, to kana samun daraja a wajen Allah. Idan ka wulaƙanta wannan wata, to ka wulaƙanta hurumin Allah. Mutum yana samun ƙasƙanci wajen Allah. Domin haka in ka dubi hadisan manzon Allah zaka ga Allah tabaraka wata'ala ya girmama wasu abubuwa ta wurare, wasu kuma Allah ya girmama su ta lokuta. Kamar Ramadan lokaci ne, Allah ya girmama shi. Kamar Makka guri ne, Allah ya girmama ta. Masallaci guri ne, Allah ya girmama shi. So wato duk abin da Allah ya girmama shi, in ma na lokaci ko na guri, ka ba shi darajarsa. Misalinsa shine idan ma mutum ya zamanto fasiki ne, idan aka ce maka Ramadan ya zo, ka yi iya ƙoƙarinka ka daina fasikancin har watan ya wuce. Idan ka yi fasikancin nan a cikin Ramadan, to ka tozarta hurumin Allah. Shine abin da aya take karantar da mu. Saboda haka yasa aka samu hadisin Abu Hurairah wanda Annabi yake cewa as-siyamu junnatun, shi azumi garkuwa ne. Idan mutum yana azumi, fala yarfuf wala yajhal, kada mutum a samu yana maganar batsa, kada mutum a samu yana jahilci. Wato jahilci ma a nan shine ya zamanto ana kace na ce da kai, ana gardama, ana musayya, bai kamata ba. Sai manzon Allah ya ce wa in imru'un qatalahu, da a ce wani zai nemi fada da shi, aw shatamahu, ko ya zage shi, kar ya rama. Manzon Allah ya ce fal yaqul inni sa'imun, inni sa'imun. Abin da ya kamata sai ka ce ni ina azumi, ni ina azumi. Me annabi yake koyar da mu? Mu girmama hurumin Allah. Kaga watan Ramadan hurumi ne. Tunda mun shiga wannan wata, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da fada ne aka takale ka, kada kai. Wato kar kai jayayya, kar a samu ana musayya da kai. Akwai hadisin da ya ta wata riwaya, wannan hadisin na Abu Hurairah yana Sahihul Bukhari, babu fadli saumi, akwai kuma a Sahihu Muslim, babu hibdul lisani lisaimi. Wato wata riwayar ya ce man lam yada'a qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun bi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. A wani lafazi kenan, wani lafazin yana cewa fi an yada'a. Wato annabi ya ce wanda bai bar zancen batsa ba, bai bar maganganu na batsa ba, na alfasha, bai bar maganar alfasha ba, bai bar aikin alfasha ba, bai bar maganar ta ba, bai bar aikin ta ba. Annabi ya ce to Allah bai da buƙatar azumin wannan mutumin. Wato wannan kalmar cewa Falaisa lillahi hajatun, Allah ba shi da buƙatar azuminka. Bi an yada ta'amahu wa sharabahu, wai dan ka bar cin abinci ka bar shan abin sha, bai damu Allah ba. Wai dan ka wuni baka ci ba, ka wuni baka sha ba, aikin banza ne. Saboda wannan abin da kai bai raba ka da tsoron Allah ba, bai sa maka tsoron Allah ba. Mutum nawa ne a cikin watan Ramadan zaka gan shi yana kallon fina-finan batsa, a watan azumi yana azumi? Mutum nawa ne wanda kuma a watan azumin bai bar lalata da matan banza ba, bai bar fasikanci ba, duk abin da ake na masha'a bai daina ba? Shine sai manzon Allah ya ce to shi Allah bai buƙatar azumin wannan. Wato hadarin wannan ya fi hadarin mutumin da ya karya azumi da gangan, saboda shi wanda ya karya azumi da gangan an ce zai iya ramawa. Amma idan mutum ya yi alfasha yana azumi, manzon Allah bai ce za ka rama ba, saboda ka azumin dai babu lada, azumin ya lalace kuma ba a ce ka rama ba, ko ka rama ma ba za a karɓa ba. Su kaga hadarinsa ya fi muni. Saboda haka yasa idan mutum yana azumi ya girmama wannan watan. Wato duk abin da Allah ya girmama shi, kai musulmi ka yi ƙoƙari ka girmama shi. Idan ka girmama shi kana samun daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya ce fa huwa khairul lahu inda rabbih. Idan ka girmama hurumin Allah to yana zama alkhairi gare ka a wajen Allah mahaliccinka. Duk sa'ilin da aka ce wannan abu abun addini ne sai ka girmama shi, to a dalilinsa Allah sai ya maka kyautar da baka yi tsammanin zaka same ta ba. Bari in baka misali ga waɗanda ke karanta littafin fiqh. Akwai wata mata bakar fata ce, bakar fata, kaga dai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci, wanda yanda ake gana musu azaba bakaken fata bayi ne. Zuwan musulunci shine ya ba mu bayi daraja. Wanda cikin hadisai da aka samu na bayi da suka samu karama, akwai matar da aikinta shine idan ta ga datti a masallaci ta ɗauka ta jefar. Idan ta ga datti a masallaci, leda ce, takarda misali a zamaninmu na yau su ne datti aiko, ko wani yayi kaki ta rufe, aikin take nan sharan masallaci. Ana nan ranan an yi kwanaki manzon Allah bai ganta ba, ina matan nan da take kaza? Ta ya Rasulullah, ai ta rasu. Shi da baku gaya mun ba, in ji annabi. Kaga manzon Allah yana daraja ita wannan matar saboda me? Ta daraja hurumin Allah. Masallaci hurumin Allah ne. Tunda ta daraja hurumin Allah, manzon Allah ya ce ku kai ni kabarinta, sai da manzon Allah ya je mata sallar jana'iza. Wanda ke nuna maka in mutum ya daraja addini to shi annabi yana daraja shi. Kuma haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake daraja ka saboda me? Saboda daraja addininsa. Kuma haka abin da Allah ya haramta shi ma ka ɗauki shi babban abu karkare na. Nan ma yana daga ta'azimu hurmatillah. Idan aka ce maka wannan abun ba shi da kyau, to ka ɗauka shi da haram ɗaya ne. Dan akwai mutumin da idan aka ce abu kaza ba kyau sai ya ce a makaruhi ne ko haram. Idan aka ce ai makaruhi ne, ce to ai da dama dama ba laifi za a taba ko, inda makaruhi ne, wato haram ne shi zai bari. Wato abin da ake cewa a matsayinka na musulmi, ka daraja makaruhi kamar yadda kake daraja haramun. Idan ka yi haka to za ka samu daraja a wajen Allah. Domin akwai hadisi manzon Allah da ke cewa iyyakum wa muhaqqarati dhunub. Manzon Allah ya ce ku kiyaye raina laifi, kar ku yadda ku raina laifi. Fa innahunna yajtami'na 'ala ar-rajuli hatta yuhliknahu, suna iya taruwa har su hallaka dan adam. Sai annabi ya ba da misali, ya ce kamar ni da kai ne tafiya ta same mu, jama'a ce tafiya ta hada su, ana cikin tafiya a daji, yani bi ard ka'an bi ardi falatin fa hadara sani alqaumi fa ja'ala ar-rajulu yaji'u bil udi. Saboda haka kwana ya kama su, muna buƙatar tare kirare, za mu hura wuta ko dan mu ji dumi ko dan mu dafa wani abin da za mu dafa. To amma kuma gurin ba ciyawa, rairayi ne, hamada ce. Suka ce eh, ko da rairayin ne, kai kai gabas, wancan yayi kudu, wannan yayi arewa, mu yi ta nema, in tsinke ka samu ka ɗauko. Da suka rarrabu, annabi ya ce ai kowa na zuwa da tsinke tsinke, sai gashi an tara dami guda. Ashe hange da kake ƙaramin abu kamar kaɗan ne, wannan kaɗan ɗin ya isa a kamba wuta a ƙona ka da shi. Shine abin da annabi ya ba da misali da shi, ya ce gashi nan waɗannan mutane sai gashi sun tara kirare, hatta jama'u min zalika sawadan wa ajjaju naran, suka kunna wuta, fa andaju ma fiha, suka girka abin da suke bukatan girkawa. Wanda wannan ya nuna shi zunubi Kar ka ɗauka akwai ƙarami akwai babba, ka dubi girman wanda ake ma zunubi, shine Allah. Saboda ka zunubi gaba ɗayansa babban abin gudu ne. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 389. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a cikin abin da muka faɗa, kuma Allah ya gafarta mana kurakurai, Allah ya karɓi ibadan mu, ya biya mana bukatun mu baki ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.